Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙarfe a wuta, kashi na 36. Ƙarar buta ta juya ban ɗakinsa, alama yana alwala. Wani ɗan sanyi ta ji a ranta, yau da kansa ya tashi sallah asuba, ko yaushe ya dawo ma oho. Ta koma ta yi sallah, ta sake fitowa ta leƙa, ta ga yana sallah, ga kayan shaye-shaye akan katifarsa. Gani yana sallah ta shiga kanta tsaye ta tattare kayan ta fice. Bacci ya ƙara kwashe ta. Tana cikin bacci ta ji ta a takure, ta yi miƙa ta buɗe idonta ta saka a nasa. Kalli agogo, ƙarfe 11, yunwa da ta yi min illa. Na siyo ƙosai na kasa ci, ya ja mai, kuma farin magi ya yi yawa a ciki sosai. Ikon Allah, shi kuɗin rashin nan ma ba zai yi ba, zancensa kawai abinci? A kula ta ce, "Inda ka tafi ba su baka abincin ba?" Me kika ce? Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ni ce inda ka tafi ba su baka abincin ba?" Ya ce, "Ba su bani ba, ke za ki tashi ki bani yanzu." Kawai ta juya masa baya, dan daren jiya ta kula yadda ya tafi ya barta. Ba da gafa ba komai, ya jawo ta ya ƙara huce bakan maganar da ta gaya masa. Ya gama ya tada kai da jikinta, ya lumshe ido ya hau bacci. Ta gama koke-kokenta, duk iya ƙoƙarin da ta yi ta tura shi ta tashi, ta kasa. Sai ma ji da ta yi tana haki. Alamin ya gama rena mata hankali ta ko'ina. Haka habbacin dole ya sake yin gaba da ita. Ƙarshe har azahar ko wanke-wanke ba ta yi ba. Ta yi wanka ta canza kaya ta fito, ya basar da ita, kawai babu abin da ya faru. Ta tarar da shi da wayar ta a hannunsa yana game. Ta share shi ta wuce. Sai da ta fita yau bayan ta da kallo yana murmushi. Ta tarar yayi wanke-wanke ya share tsakar gidan tsaf. Hamar kaɗan kayan miya ya kai. Ta dawo ta koma ɗakinta, ta ɗauko bedsheet za ta fita. Ya ce, "Me za ki yi ne?" "Wanki." "Me yasa mishi za ki wanke ko karyawa baki ba? Ki saka shi a baho zan wanke, ki samu ki karya." Sai shiga take yi tana batsewa, matsewa kawai yake yi, dan dariya yake sanyi, amma ya matse shi ma ya sha kunu. Tun da ya kai murkaɗan nan ya dawo bai sake fita ba. Wuni guda yana gida. Duk da babu wanda yake kula wani, amma zaman kula da ita yake yi. Har isha'i kowa ya koma ɗakinsa. Har ta kwanta ta ji ya shigo ɗakin. Kan ta yi magana ya ƙara kan gadon ya hau. "Malam, ya ne? Menene kuma?" Kamar yaya? Yi magana yana janyo bargonta ya rufe ƙafarsa. Kamar ta ihu ta ce, "Menene kuma?" Ya ce, "Da na kawo miki kajin mutum 12 kika cinye kika kyautar wasu, kin tambayi ta mece ce?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba, ka ce a gidan oganka ka karɓo." "To gaba sai ki dinga tambaya, kwaɗayayya. Kika dinga ci kina rabarwa, ni sai dai ki samu. Yanzu kuma kina tambaya ta lafiya? Ba lafiya ba." Cikin rauni ta ce, "Masta." Ya ce, "Yes." "Dan Allah ka koma ɗakinka." Ya kwanta ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Zuri'a fa kike so kike wani basarwa." Jawar ta yadda na sanin faɗan maganan nan. Kawai ta zauna a zaune tana kallon sa sai kada kafa yake yi. "Zo ki kwanta. Na ga lokacin da baki da lafiya wani lafiya kike yi. Bismillah." Yi magana yana nuna mata ƙirjinsa. Bulo ta gyara ta kwanta akai ta ƙi kula shi. Mutumin da suka wani ba sa magana saboda tsabar son ta yadda tarzoma. Ya lallabo yana ta yadda wani tsohon zance. Da zuba ta riga shi tashi, ta shiga ta yi wanka, ta yi alwala ta zo tana tashin sa. Ƙarshe sai kusa 6:30 suka yi sallar. Bayan ya saka ta canza wani wankan da alwala. A wurin ta yi sallah, ta kwanta akan sallaya ta ci gaba da bacci. Ya ƙoƙarin sa yake yi kai ya sha komai, ya kasa jurewa. Kamar zai fita hayyacinsa, ya lallaba ya dawo ɗakinta, ya tarar tana kwance a ƙasa tana bacci. Buti ma ya yi lakur kan sallaya yana bacci. Dan kaɗe Buti can gaba, ya kwanta a kusa da ita. Ya ƙura wa fuskar ta ido, ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta. A ranar aka saka wa Jauhar fanka sola da ƙwai, ta dinga murna tana yi masa godiya. Sai dai Al'amin ya uzura mata, duk dare sai ya ce mata wai shan fanka ya zo, zafi yake ji. Sai da ta gaji ta ce, "Dan Allah masta ka ɗauke fankan nan taka kamar yadda ita ɗakin ka ko na huta." Ya ce, "A'a, ai da mai na siyawa. Dan haka na dinga zuwa nan kawai ina shan iskar. Idan na mayar da fankar can bayan iska kuma takura min za ta dinga yi." Ta ce, "A taƙaice dai ni ce fankan kenan." Ya ce, "Eh mana, ya ga taki fankan ne kuma ga tawa." Yi magana yana nuna ta. Kwanaki suka ci gaba da tafiya, sai dai tsakanin Alhaji Mu'azzam da Hafsa sai dai kallo. Ran da gidansa ta bari ya zo ɗakin Hafsa, kawai ta gane wuri ya kwanta. Duk da irin kunya da kawaici irin na ƴa mace, sai da ta cire kunya ta ce, "Wai ni Alhaji menene matsayina a wurinka ne? Na kasa gane kan wannan al'amarin." Ya kalla Hafsa ya ce, "Jawhar ya kam." A fusace ta ce, "Wace irin Jauhar kuma? Wulaƙancin naka da rashin mutuncin har ya fada? Ga mari ga tsinka jaka? Duk da Jauhar suka zo ka rasa sukuni kike kira na da sunanta, ba na so." Ya ce, "I'm sorry, mistake ne. Ki ƙara haƙuri ki bani lokaci."
Na yi wa Safiya alƙawarin babu abin da zai shiga tsakanina da ke har sai lokacin da ta samu nutsuwa, hankalinta ya kwanta. Tana cikin damuwa sosai da sosai. Kin san tana da kishi ne sosai da sosai. Kamar ta dura masa ashar ta ce, "Au, har gaya mata kake babu abin da ya shiga tsakanina da kai? Har sai ta yadda? Ita take aure na kenan. Ba komai, na gode. Ta ci lokacinta. When it's come to my turn, za ka gane shayi ruwa ne." Ya girgiza kai ya ce, "Kin ga bana son rigima. Ba za ki zo ki same ni ina zaune lafiya da iyali na ki ɗaga min hankali ba, please. Ina respecting farin cikin matata sosai da sosai." Hafsa ta ja tsaki ta fice ta bar masa ɗakin. Alamin na zaune a falon Indabo ana tattauna yadda al'amura za su tafi kafin lokacin zaɓe. Don wata ɗaya kawai ya rage babban zaɓe, wanda yake daidai da lokacin sallar layya. Ya rage daga Al'amin sai PA da Indabo, yana ta sake jaddadawa Al'amin idan aka ci kujerar nan za su ji daɗi. Don tun yanzu an ce masa idan ya samu sanata ɗin nan, akwai vacancy mutum uku za a bashi a NNPC. Alamin ya ce, "A cikin yara na ko Nura Guduma ne ina son a samu masa aiki, ko direban manyan motoci ne. Yana can na saka ana koya masa jan manyan motoci." Inda bai ce, "Baka da matsala. Kawai ku yi aikin ku. Duk akwatin da za ta bayar da matsala, ku tayar da tarzoma. Maganar da nake maka, yarjejeniyar da muka yi da uwar jam'iyya ta ƙasa kafin na dawo cikinta. Nan da wasu shekaru za a tsayar da Abdul mataimakin gwamna." Al'amin ya ce, "An masu shaye-shaye ake tsayarwa su yi jagorancin al'umma kenan? Shaye-shaye kuma, yaron da yake karatu a waje? Insha Allah shi zai zama mutum mai ƙarancin shekaru da zai zama gwamna. Menene sadakin aiki na?" Inda bai ce, "Me kake so a yi?" Hajiya Bilki ce mata inda bata shigo da laces da atambofi da lesuna sun kai 30 a hannunta. Ta shigo ta zube a gaban Indawo. Ya kalle ta ce, "Madam, ya dai?" Ta ce, "Kala 10 zan zaɓa ka saya. Ki dai kullum cikin ɗinka tsumma, ko gajiya ba ki yi. Kana shirin zama distinguished, ba dole in ɗinka sutura ina shiga ina fita ina barazana ba?" Inda bai ce, "To ki ɗauka. Ina ta jiran kwamishinan ayyuka ne ya rage kuɗin wata kwangila mu ƙara rage na kamfen." Ya haɗa kayan sai na kan katanga. Jam'iyyar da ta yi nasara zai koma don a yi zaɓe. Alamin ya tashi ya tafi gaban kayan. Ya zaɓo zuƙa zuƙalle suna guda uku da atamfa uku. Inda bai ce, "Yaya, saya za ka yi? Kai dai za ka saya daga cikin sadakin aiki na." Hajiya Bilki ta ce, "Kai, lesuna hannun ka fa 80,000 guda biyu, ɗaya 58,000, atamfofin nan 45,000. Hannu zai baka kuɗin da yawa ai." Ya kalle ta ce, "Ke za ki biya? Kuɗin kwangilan mutane za a sata a biya miki ai. Wannan ma ya biya. Ai ba kyauta zai bani ba. Jini na da rayuwata zan saka a hatsari don samun nasararsa." Ya miƙe da kayan a hannunsa, ya kalli inda bai ce, "Sauran kuɗina za su zama ajalan a kanka. Komai daren daɗewa zan waiwaye su. Yanda kuke kwa masa kuɗin mutane ta gajimare, dole a dinga kasawa da mu idan ana son a ga daidai. Tunda da mu ake wahalar. Wacce ƴar yarinyar ta gidana ita ma ya kamata a dinga damawa da ita. Kuma rabon tallafin karatu ma a saka min ita a ciki." Inda bai ce, "Aminu kenan. Shikenan, je ka, Allah ya taimaka." Ya haɗa hannayensa biyu ya ce, "Sa'a dai," ya fice daga falon. Hajiya Bilki ta ce, "Gaskiya honorable, yaron nan yana wuce gona da iri. Kamar tsoronsa kake ji." Ya ce, "Ba tsoronsa nake ji ba. Aikin da yake min yana da yawa. Kasada duk girmanta yana ɗauka. Akwai lokacin da tilas na yake ce shi ai." Alamin bai shiga da kayan gida ba, sai ce fa ne da yi na abincin dare. Ya tara ta yi dambu, ta yi wa dambun miyar jajjagi da salad da awara. "Ke dai Allah ya yi miki iya yi, dambun da ake saka wa mai kike yi wa miya? Har da wata munafuka awara?" Jawhar ta ce, "Idan munafuka ce ba mu raba da ni da Boti. Shikenan ba canji, kullum sai dai dambu da mai? Ai gara a dinga upgrading. Sai dai ya mutu da yunwa kuwa. To ai awara ce ‘yan kaɗan. Wai masta, baka iya abin ‘yan gayu ba? Babu naman da zan saka a cikin miya sai na haɗa da awara. Bai ba da ma'ana ba? Ko sai an cika kwanan da awarar, fashion ce fa a kai." Ya taɓi baki ya ce, "Eh to, gashi nan dai, zoɓon ma kamar yayi tsami. Amma kwantai ne na jiya ne ko?" "Na wancan shekaran ne." Ta bashi amsa tana ci gaba da aikin gabanta na shirya stones. Tsokanar da yake ya matsa ta ta yi tsiwa, ita kuma ta ƙi. "Yaushe WAEC ɗinku za ta fito ne?" Jiki a sanye ta ce, "Ta kusa. Har ba na son tunowa da ita." "Saboda baki abin arziki ba ko? A lokacin kana tsare ba na iya karatun." Ya ɗarar sayar da kai ya ce, "Ayya, abin tausayi, yallaɓai don Allah ku sake shi, ku sake shi, ba shi da laifi, laifi na ne. Wallahi ba shi da lafiya ma. Mista, don Allah ka gaya musu baka da laifi." Yi magana cikin siga kwaikwayon yadda ta yi waccan ranar. Murmushi dai ta ce, "Kada Allah ya kawo abin da ba zai wuce ba. A lokacin nan ji nake a duniya kamar ni kaɗai aka tsana wallahi. Da aka ce min an kai ka prison, kawai na saddaka ciwon zuciya ya kama ni. Kuma wai ka ce ka akai ni na ganka. Ai na ji haushi, a duniya ba zan manta da siya wallet ba.
Duk da suna taimakawa wurin ƙara ingiza ka a shaye-shaye, amma sun tsaya tare da ni a lokacin da kowa yake ganin idan ya taimaka min zai kwana a ci. Ya ce, Allah sarki ‘yan madara, ba na son ga kina kukan nan ne ko kina yi wa ‘yan sanda magana, suna wani yankwana min ke. Raina ɓaci yake yi, shi ya saka ni ce kar a sake kawo ki. Ta ce gashi ya wuce, duk da lokacin gani nake yi kamar ba zai wuce ɗin ba. Ta tashi ta shiga ɗaki, ta dawo ta tarar da roba alawa madara da take siyarwa a gefensa, bakinsa kuma yana ta tauna. Ta ɗaga roba ta ce, alawa ta kake sha ko? Ya ce, eh, guda uku na sha, 60, a rage min ₦10, 50 kenan. Sororo take kallonsa. To ai ba jikina ake tatso madarar ba da zan sayar da ita 20 20, ₦50 ce fa duk ɗaya. Ya waro ido ya ce, ki ji tsoron Allah. An na sha ta 150, gaskiya 70 zan bayar. Abin da yake so ya gani ɗin ta fara shagwaɓa, tana cewa sai ya biya ta. Gaskiya ba ni da kuɗi yanzu, zo ki shanye a baki. Ya fito mata da harshensa. Ta harare shi ta ce, ba na so. Kuma idan na zo yi maka wanki na tsinci kuɗi sun zama nawa. Eh, ai dama kin saba kwashe min ƴan canji na da kayan caji na. Shi ya saka yake min wanki ba dan Allah kike yi ba. Ya tashi kamar zai tafi, amma ya riƙe ta yi kissing ɗinta. Ya ce, to kin ga tare muka shanye. Yanzu 30 ma zan baki. Ya saka hannu aljihunsa ya ciro 2,000, ya ɗora mata a wuyanta. Ya ce gashi nan uwar son kuɗi. Ai 30 ka ce za ka bani, saura 1,000, 3,000 ya kamata ka bani. Ya ce biyon ɗaki ki karɓa. Ta ce a'a, na yafe maka sauran, amma kar ka sake. So sai wani bond mai ƙarfin gaske ya shiga tsakaninta da shi, har mamakinsa take yi. Duk da mai hali baya fasawa idan maskilancinsa ya motsa ko kuma ya shaki, baya sarrafuwa ta daɗi. Amma haka take jurewa. Ga babban abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya yanzu, wasu lokutan idan ya dawo daga shaye-shayensa, da ƙaurinsa da komai yake zuwan mata. Gashi ba abu ne mai sauƙi ta nuna masa hakan ba, dole sai ta cikin hikima da dabara. Haka za ta zauna komai daren da zai yi sai ta jira dawowarsa, ta saka shi ya wanka ya canza kaya. Yau bayan ya bar ɗakinta, bayan ta idar da sallah, ta je ta same shi a zaune akan katifa. Ta ɗauki kwalin sigarin gabansa, ta ciro guda uku ta bashi ta ce, wannan ta isa, kar a sha sama da haka don Allah. Bani in je ƙofar gida in sha. Ta ce a'a, ai shan nake so ka rage sosai da sosai, wannan ta isa. Ya juya mata baya ya shanye, tana zaune tana jiransa. Ta bubbuɗe windo saboda hayaƙin ya fita. Jira yake ta fita ya kunna wata, amma ta cire masa t-shirt ɗin jikinsa, ta ce ya kwanta. Ya kwanta yana jiran ta fita, amma ta kwanta a jikinsa. A hankali ta dinga karanto azkar ɗin safiya. Babbar sallah na ta karatowa, Jawhar hada hadin neman kuɗinta ta ci gaba da kankama. Alamin bai taɓa saka ido akan abin da take samu ba, dan yanzu iya ƙoƙarinsa yake yi, ya yi cefanensa. Duk da kuɗin da take ɗan samu. In da ya ji kuɗi a jikinsa, a kaso 80 ita zai kashe ba. Bai fiye ƙarar da kaso 20 ba, 10 ya rabar, 10 ya shaye-shaye. Idan ta fuskanci da kuɗi a hannunsa, ta dinga lallaɓa shi kenan a yi wani abu mai muhimmanci. Idan ba haka ba zai sayi abubuwan da suka fi buƙata ba. Kuma babbar hanyar samun kuɗinsa a wurin Indabo, ya dinga tatsarsa kamar me. Duk da yana samun hanyoyin samun kuɗi yanzu, tunda harkar siyasa ce. Ana jibi sallah, ya ba wa Jauhar kuɗi, wai ta yi kitson sallah ita ma, ta je a yi mata zane a hannunta. Ta dawo ta tarar da kaya a kan gadonta, ta zazzage daga kaya na alfarma duk an ɗinka su, har da takalmi da turare. Mamaki ya cika ta, yana dawowa ta fito falo ta ce, "Masta, kayan waye akan gadona?" "Ni kishiyarki ne." "Wace kishiyata?" "Ban sani ba. Ko ina da wata matan ne bayan ki?" Gaba ɗaya ta rikice ta ce, "Masta, wai nawa ne gaba ɗaya?" Ya ce, "Naki ne bai bin roba." Har ƙasar Jauhar ta durƙusa ta yi masa godiya, ta rasa ma wace kalar godiya za ta yi masa. Har da matse ƙwalla. Ni ba irin wannan godiyar nake so ba. A sheƙa min girki ya yi fanka ta caji, in sha iska sosai. Sun kai ta kai ta cikin matsananciyar jin kunya. Allah ya ƙara wa fanka ta gudu, tana ba da iska sassanya. Ƙarfin gudun ta bai sanya tana ba da iska mai cutarwa ba. An bari na ji ne jajjage, ta juya ta nufi ɗaki. Dama ɗaki ake jajjagen? Ko waiwa ba ta yi ba ta shige. Ranar idin babban sallah ma tare suka tafi sallar idi. Ta sha kwalliya ta yi kyau sosai da sosai. A abin da bai fi wata guda ba ta yi ƙiba, fata ta ƙara fresh. Ta sha ɗaurin ɗan kwali, hannunta ya yi kyau da zanen lalle ja da baƙi. Siliti suka ringa kiransa a waya suna jiransa ya ƙi fita. Sai da suka zo har gida sannan suka fita da shi. Bayan sun kwashi wainan masa da sinasar da miya a goshi. Bayan lasar sosai dawo gida da nama kaya guda, har da karfatarsa, ga kayan ciki da uban nama. Kamar ta kuka ta ce, "Masta, aiki dab da magariba ya zan yi? Idan aiki baya miki wahala ɗan wannan aikin zaki yi raki?" To ai kuwa sai ka taya ni, baka siyo itace ba. Ya kalle ta ce, ba a yi a gas, an hana ki shiga hayaki. Gas ɗin dubu nawa za a saka, dole sai a itace.
Ya kalli naman ya ce, "Ki shiga ciki, bari na aika Nura ya siyo itacen. Su Wale suna waje, sai su shigo mu yayyanka." Ƙarshe dai aikin da baya so sai da ta shiga, har 12n dare suna aiki ita da shi. Duk da haka aikin bai ƙare ba sai washe gari. Ta ce masa tana son zuwa gida. Ya ce sai ta game masa kwalliyar sallah kan ta fita. Ya samu dambun naman da cincin ya dinga tumurmusa. Jauhar ta ce, "Ni ban gane wannan lamarin ba. Gaskiya rabawa za a yi." Kana ta ce, "Idan cikinka ya ɓaci babu ruwana." Ke yake da ruwa kuwa. Sai 4 ga sallah sannan ya bari ta je gida, ya kai ta da kansa. Aka yi sa'a Hafsa ma ta je gida. Tunda Jauhar da je suke kallon ta da kayan jikinta. Sai da mama ta maganta ta ce, "Jauhar, wannan leshin fa?" "Mama, kayan sallah na ne." "Kin san kuɗin leshin nan kuwa?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, shi ne ya kawo min." Ta kalle ta ta ce, "Wai sana'a me yake yi haka ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Yana sana'o'insa, kuma kin san yana tare da 'yan siyasa." Hafsa ta dinga kallon Jauhar yadda take komai nata cikin walwala. Kamar ba ta da wata damuwa duk da tana auren ɗan daba. Bayan Jauhar ta ba su nama, dambun nama da cincin, aka dinga gaya wa Jauhar, ai mijin Hafsa rago ya kawo. Ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi." Duk inda Hafsa ta so mazewa sai da yanayin ta ya nuna akwai damuwa. Sai yamma Al'amin ya dawo, ya ce ta fito su tafi. Babu yadda ba ta yi da shi ba, amma ya ce ba zai shiga ba. Gidansa ma da ya kai ta a waje ya tsaya a gurguje Jauhar ta shiga ta gaisa da Rahila. Ta ba ta naman sallah. Sai dai ita ma kayan Jauhar kawai take kallo. Ana gama bikin sallah aka shiga da hadar zaɓe, hankalin Jauhar ya kasa kwanciya saboda yawan shige da ficen da yake yi. Yau ake zaɓen sanatoci, don haka tun kafin tashi daga bacci ya fice. Har yamma shiru bai dawo ba, kuma wayarsa ba ta shiga. Gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Jikinta ya dinga bata akwai matsala, har bayan magariba bai dawo ba. Jin ana knocking ɗin gate gaban ta ya faɗi, ta saka hijabi ta fito. Ta ga Nura Guduma a tsaye, ta ce, "Yaya, wannan karan me kuma yayi?" Ya ce, "Ki sako hijabin ki mu tafi." "Mu tafi ina?" "Asibiti." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryar tana rawa ta ce, "Me ya faru? Wani abin ne ya same shi ko ya yi wa wani?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba. Oga Walid ne ce yanzu mu tafi tare." Jikinta sanye ta kulle gidan, ta bi Nura Guduma suka tafi. Suna tafi tana addu'a a ranta. Wani private clinic suka je, emergency suka nufa. Ana ta kuma da matasa da aka ji wa raunuka daga wurare daban-daban na harkar zaɓe. Kasancewa an yi tarzoma sosai da sosai a wasu wuraren. Kuma nan asibitin ne mafi kusa. Da kyar take iya daga kafarta, wani irin yam haka jikinta yake yi mata saboda tsoro da tashin hankali. A ƙofar wani ɗaki ta tarar da Walid hankalinsa a tashi yana kaiwa yana komowa. "Yayi Walid, me ya same shi ko mutuwa yayi?" Walid ya ce, "Ki nutsu, ban mutuwa yayi ba. Yana ta kiran sunanki ne kafin mu zauna." "To me ya same shi, yana ina?" Ganin likita ya fito daga ɗakin da yake facing ɗinsu, ya sanya ta saka kai ta shiga ita ma. Yake cewa ta yi, gano ga kwiɓin Al'amin a tsaye tsororo, jini yana zuba. Amma tana jikinsa. Ga gefen kansa an naɗe shi da bandeji, an saka masa oxygen. Gefe ga oximeter na reading vitals ɗinsa. Cikin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same shi haka? Wai ya yi masa haka? Masta, don Allah ka tashi, kar ku ce min mutuwa yayi." Ta magana tana rirriƙe hannunsa cikin tsananin tashin hankali. Kukan Jawar ya janyo hankalin likitoci da ma'aikatan jinya. Suka ce, "Me saka aka bari ta shiga?" Da kyar aka fito da Jawar ana rarrashinta. Aka tabbatar mata da yana da rai. Tiyata za a shiga da shi a cire masa wukar sai a duba kansa. Cikin tashin hankali ta ce, "Dan Allah likita, zai rayu?" "Insha Allah. Da kun biya kuɗi za a shiga da shi." Ta kalli Walid ta ce, "Yayi Walid, nawa ne kuɗin?" Walid ya ce, "Kuɗin da yawa. PA ɗin inda ba muke kira su biya kuɗin. Kuɗin hannu ba za su kai ba a yi masa aikin." Ka gani ko sun maki daga wayar su suna can hankalinsu a kwance suna jiran sakamakon zaɓe. Ni kuma an kasara shi, wannan tashinsa sai Allah. Liti ya ce, "Ki haƙuri, insha Allah zai tashi." Nawa ne kuɗin? Da ɗan yawa, ki bari kawai. Ta girgiza kai ta ce, "Ni ku gaya min dan Allah. A nema tun da wuri. Wuka ce fa a cikinsa. Ta yi magana tana wata irin ajiyar zuciya mai ban tsoro. Suka dinga rarrashin ta amma da ki sauraron su. Liti ya ce, "Bari ne gaggawa ne je na samu wannan banzan mutumin PA. Ko dai a san da za a yi a biya wallahi ko mu jiƙa masa aiki." Jauhar kamar za ta yi hauka. Ƙarfin addu'a ne kawai ya saka mata nutsuwa, ta dinga kaiwa tana komowa. Gashi an ce ba za ta sake shiga ta gan shi ba. Jauhar ba ta san yadda aka yi ba, Liti da Nura Guduma suka dawo da kuɗi suka biya. Aka ce ana buƙatar jini, don da yiwuwa ana cire wuƙar jini ya ɓalle. Haka suka dinga zirga-zirga, Jauhar ita kaɗai a cikinsu. Babu wani daga danginsa, babu daga nata. Nura Guduma ne ya bayar da jininsa, don shi ne daidai da na Al'amin, aka shiga da shi tiyata. Hawaye suka kasa barin idanuwanta, zuciyarta ta dinga wani irin zafi. Bata taɓa sanin wani abu ba tsana mai muni sai yau.
Duk da bata taɓa ganin inda ba, tsananin haushinsa take ji, don shi ne musabbabin wannan tashin hankali. Ta kai ta kawo ta tsuguna ta yi kuka. Aka shafe sama da awa guda ba a fito da shi ba. Ta yi alwala, ta shimfiɗa ɗan kwalinta, ta tayar da sallah. Sai dai tana cikin sallah sai ta hau waswasi da tunanin me zai faru, ta kasa nutsuwa. Babu tsammani likitoci suka fara fitowa, don team ɗin tiyatar sun kai su biyar, gaba ɗaya suka nufe su suna tambayar yaya. Jagoran tiyatar ya ce, "Alhamdulillah, an cire wukar. Kamar yadda muka yi tsammani, ya zubar da jini sosai, amma an saka masa jini. Za mu kai shi ɗakin hutu. Amma ba ma son a dinga shiga ana fita da sunan dubiya. Kafin a kai shi ɗakin hutu za a yi masa hoton kai. Duk da saran da aka yi masa aka bai yi zurfi ba, amma akwai buƙata a duba." Alhamdulillah ala kulli halin. Dakta, mun gode, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya ji kan magabatanku. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, ku ba aiki lafiya. Kada Allah ya wulaƙanta rayuwarku bayan ajiye aiki. Cikin farin ciki suka ringa amsa addu'ar Jauhar da amin, tare da ƙara bata ƙwarin gwiwa akan zai tashi warware gaba ɗaya. Bayan an yi hoton suka tabbatar da babu internal injury, Jauhar ta zauna ta zuba masa ido, ga jini na shiga jikinsa a hankali. Walid ya ce, "Ina ganin ki koma gida, ko ni sai na kwana da shi a nan. Kin ga idan ya tashi ba abin da zaki iya yi masa." A'a, idan na koma ba zan iya zama ba ma. Hankalina ba zai kwanta ba, ni kawai ku banni. To ai dole sai da namiji. Ko za ki iya ɗaga shi idan yana buƙata hakan? Cikin ƙwarin gwiwa ta jinjina kai alamar A. Duk da alhinin da suke ciki sai da suka yi murmushi. Walid ya ce, "Ba komai. Ki kwana da shi sai na kwanta a waje ni. Idan ana buƙatar wani abu sai ki kira ni. Yanzu bari na siyo wani abin ki ci. Ba na jin yunwa. Haka suka kwana da Al'amin, amma bai farfaɗo ba. Ta dinga kallon wayarta tana tunanin wa za ta kira. Kamata ya ce tana da wanda za ta kira a kawo mata abin da za ta buƙata saboda zaman asibiti. Amma ta san ko za a yi mata sai an yi ta ko gaya mata maganar da za ta ɓata mata rai. Kwana suke likitoci na kaiwa da komowa a kansa. Ƙarfe 6 ta kira Abba a waya. Ya dawo daga masallaci kenan ya ga kiran Jauhar. Ya ɗaga a natsa suka gaisa. Ta gaya masa abin da ya faru. Dim kirjinsa ya buga. Duk da ba wannan ne karan farko da Al'amin yake kai kansa inda ake cutar da shi ba. Abba ya ce, "Shikenan, ki yi haƙuri ki daina kuka. Insha Allah zan zo asibitin. Ki daina kuka haka, yarinyar kirki." Rahila da bacci take yi sama-sama take jinsa ta ce, "Lafiya, kai da waye?" Mata Alamin ce. Wai suna asibiti an caka masa wuƙa a ciki jiya a wurin zaɓe. Kai, amma ka tsorata ni. Shi ne kake tarafka wannan salatin haka? Yau ya fara zuwa a yi masa illa a yawansa? Don Allah ka kwantar da hankalinka. Ya kalle ta ya ce, "Wuƙa a cikinsa fa aka ce min. Wai sani ma ko mutuwa yayi?" Rahila, Al'amin faɗana ne. Ba shi nake ƙi ba, miyagun ɗabi'unsa ne ba na so. Lalle kam na ga alama. Allah ya bar soyayya. Ta juya ta ci gaba da bacci. Ƙarfe 6 Nura Guduma ya zo asibitin. Walid ya saka ya raka Jauhar gida ta ɗebo kaya. Suka tafi jikinta duk a sanye. Dan Allah Nura, kana ganin zai tashi? Ya ce, "Eh mana, insha Allah. Shi fa masta ɗan baiwa ne. Bar ganin abin da yake yi, yana da sa'a sosai da sosai, insha Allah zai tashi." Amma ya aka yi aka yi masa haka? Wallahi ban sani ba. Wai dai husuma ce ta tashi a wurin tattara sakamakon ƙananan hukumomi, amma ban san shi ya aka yi hakan ta fara ba. Jauhar ta ce, "Allah ya sa ya tashi ya warke," ya amsa mata da amin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 37. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.